Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji fadar shugaban kasa ta musanta raɗe-raɗen rashin lafiyar Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta musanta rahotanni da ke nuni cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ba shi da lafiya kuma ana shirin fitar da shi zuwa asibiti a ƙasar waje. A makon da ya gabata ne dai cibiyar aikin jarida mai binciken kwakwaf ta Najeriya ICIR ta rawaito cewa wasu majiyoyi sun tabbatar mata da cewa tawagar likitocin shugaban kasa na shirin fitar da shugaba Tinubu zuwa ƙasar waje domin neman magani. Cibiyar, kamar yadda ta wallafa a shafinta na intanet, ta ce rahotanni sun nuna cewa shugaba Tinubu na kwance a gado, baya iya zuwa ko ina, abin da ya janyo rashin gudanar da al'amuran shugabanci. Mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya wakilci shugaban kasa a wasu ayyuka na gwamnati. ICIR ta kuma rawaito wani jami'i a fadar shugaban ƙasar da ke cewa an soke aikace-aikace da dama da ya kamata shugaban ya gudanar a farkon makon da ya gabata. Mai magana da yawun shugaba Tinubu, Abdulaziz Abdulaziz, ya shaidawa BBC cewa rahotannin ba gaskiya ba ne. Babu kanshin gaskiya a wannan maganganu, yanzu haka yana ofis ɗinsa, in ji Abdulaziz. Da dama dai tun a farkon makon da ya gabata sai da Bayo Onanuga, mai taimaka ma shugaba Tinubu kan harkokin watsa labarai, shi ma ya musanta batun tattaunawarsa da ICIR. Shugaban Tinubu yana aikinsa, yana da salon gudanar da aiki iri-iri, wata rana ma yakan iya yin aiki daga gida. Sangen gaskiya ma ya fi yin aiki daga gida akan ofis. Duk mutumin da yake yin wannan batu, to lallai ya sani labarin kanzon kurege ne yake yaɗawa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.